Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da tattalin arzikin ƙasa SERAP ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci kamfanin NNPCL ya gaggauta janye ƙarin kuɗin man fetur. A wata wasiƙa mai kwanan wata 7 ga Satumban 2024 daga mataimakin daraktan ta Kolawole, SERAP ta yi iƙirarin cewa ƙarin kuɗin mai ya saɓawa ƙa'ida. A wasiƙar da ta wallafa a shafinta na intanet, SERAP ta ce ƙarin kuɗin mai ya take wani ɓangare na kundin tsarin mulki da kuma haƙƙoƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa. SERAP ta buƙaci shugaban ƙasar da ya yi amfani da ƙarfin ikonsa domin yin umarni kamfanin NNPCL ya janye wannan ƙarin mai da ya yi wadda ya saɓa doka da tsari. An daɗe ana ta ketawa 'yan Najeriya 'yancinsu da kuma hana su sanin dalilin da ya sa suke ci gaba da biyan kuɗaɗen almundahana a ɓangaren mai. Ƙarin farashin man fetur ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali, waɗanda da dama suna fama da talauci ba tare da iya biyan bukatunsu na rayuwa ba. Ƙarin farashin bai zama dole ba domin ya samo asali ne daga gazawar gwamnatoci da suka shuɗe wajen magance zarge-zargen cin hanci da rashawa a ɓangaren mai, a cewar SERAP. SERAP ta buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya umarci ministan shari'a Lateef Fagbemi da hukumomin yaƙi da rashawa da su binciki zargin cin hanci da rashawa a cikin kamfanin NNPC. Cin hanci da rashawa a ɓangaren mai tare da rashin gaskiya da riƙon amana wajen amfani da kuɗaɗen gwamnati da ayyukan NNPC ya haifar da ƙara kuɗin mai ba bisa ƙa'ida ba. Tuhuma da bincikar kamfanin mai na NNPCL kan zargin laifuffuka cin hanci da rashawa a ɓangaren mai zai zama biyan buƙatar 'yan ƙasar. Mun damu ƙwarai da yadda tattalin arzikin Najeriya ke ƙara taɓarɓarewa, wadda ƙarin farashin mai zai ƙara jefa mutane cikin talauci.